Ai na faɗa ma, duk lokacin da Sanholo ɗau zahi ba ka taɓa hannunka, sai ka bar shi ya sabka ya huce. Ka san shi Sanholo yana da saurin ɗaukar wuta, amma bai da jimirin riƙe ta. Yanzu za ka ga ya huce, sai ka ka buga ya ƙara, ka ce mai, "To me ake ciki, Sanholo? Taho mu tafi." Tunda ba za ka bari ta huje ba, domin in ka bari ta huje, kai Sanholo ka san yadda da aka ɗuro ka, ka kuma san yadda aka yi ka, ba za ka bari ta huje ba. Saboda haka waɗannan mutane da suka zahi mutanenmu ne.
Akwai wani ɗan takara wanda shi ma ya fito da farin jini, sai dai bai kai labari ba, Abbas Masanawa. To su ma na alaƙanta takarar shi da wani elder a cikin wannan jam'iyya kuma mai faɗa a ji. Ko su ma duk kun bi su, da wanda ake tunanin shi yake tare da shi da shi kan shi, kun bi su domin ku shawo kansu?
To farko shi Abbas Masana da kake magana, ni yayana ne, goma ɗaya, kuma ni ne chairman na Elders Forum na ward ɗin. Ka fahimce ni? Ina da alaƙa ta kusanci da shi.
Ta jini.
Na san shi, shi mutum ne mai haziki, mutum ne mai addini, mutum ne mai tarbiyya, mutum ne ɗan babban gida. Tun daga lokacin da bai samu nasara ba, ya kira 'yan jarida, ya yi bayani da 'yan jarida cewa yana nan jam'iyyar APC, kuma ya godiya ga mutane. Sannan ya yi ma ɗan takara, ya kira shi aminin shi, abokin shi, yana mashi murna akan zaɓen da ya ci, kuma 100% zai taimaka mashi, kuma wallahi yana nan a wannan niyya yana ta yi.
Su eldojin duk an su ma an
Waɗanne eldoji?
Wanda suke cikin ƙasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yo, elder sai ya haihi abu ya bari ya mutu? Da Allah, uba na hushi da ɗa, amma in yadda zai ce ku nemo man ja'ir. Eldoji ba mu da matsalar.
Idan zan iya tuna 2015, mun san irin faɗi tashin da kai wajen ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara a ƙarƙashin ofishinka na House to House, kuma har Allah ya sa aka samu nasara. Babu shakka lallai ka iya ƙoƙari, kuma baka zanna ba ka gajiya har sai da aka samu wannan nasara. Irin wannan za ka yi koko in kiɗi ya canza rawa tana canzawa?
Wato abin da ke faruwa, in ka lura 2015 ka ce, daga 2015 zuwa yau shekara 7 da wani abu. Ko ba komi na ƙara shekaru, ka gane? Sannan cikin shekara 7 ina Allah ya taimake ni, akwai dawakai da jarumai da na yi training waɗanda nake tare da su, waɗanda na ba su dama su ci gaba. Kai wai tunanin ni Honorable Tanimu Sada Sa'adu za ka ƙara gani na wai in kai can? A no, no, no. Ai na wuce wannan lokaci, shekara 7 kana tare cikin
Amma abin ya ba mutane sha'awa haka.
A abin da ke faruwa yanzu, ya ka gani, ka gani face wannan ofis ɗin da kake hira da ni, ina faɗi ba ina cika baki ba, ina godiya ne. Baka da ofis ɗin da ya rai yayi kwari yake nan har yanzu tun daga 2015 up to now kamar ofis ɗinmu. Muna nan kuma muna sauraron al'umma, kuma za mu kuma ka ka zaga da cikin garin Katsina kaf, jihar Katsina, na kalubanci kowane ofis ka te ba ofis standard wanda ya shirya akan a te a talla takarai kamar nawa. A te ofishin House House in yana nan sabon titin Kwado, ka te ka duba. Kuma shi Tanimun ni da kake magana da ni ina. Sannan abin da baka sani ba, yo wani ya rawa ma bare dan makaɗi. Yo shi wanda Allah ba iko ya ce ni Tanimu ina cikin sahabbansa, ina da alaƙa da shi ta jini, ina da alaƙa da shi ta mu'amala, ina da mu'amala da shi ta siyasa, ina da mu'amala da shi ta amana. Ni amini na ne, ni masoyin shi ne, shi masoyina ne. Allah kaɗai ya san tsakanin mu da shi.
Ka dai miƙa wuya.
Amma da ni ai ba magana na miƙa wuya ba ne, na faɗa ciki. Ba wuya ba ne, duka na faɗa ciki nake da mani. Ina so ka fahimci wani abu. A kusan shekara 2 ko 3 da ta wuce an yi wata fira da ni, na ce ni na zama ni sanata ne, amma ba wai mai wakiltar ƙaramar hukuma 11 ba, a'a, ma'ana ni dattijo ne a jam'iyyar APC. Ba na cikin mutanen da za su raka kwarmiya, ba na cikin mutanen da ke buƙatar ado, ba na cikin mutanen da ke buƙatar a san su. An riga an san su. Mu ne shahada APC. Mu muka ɗauke ta aka tai da mu lungu da saƙo muka kai ta, kuma ta zo da mu ta biya mu buƙata, ta mu duk abin da ake yi, kuma muke mata godiya, mu taɓa fushi. Duk abin da ka gani muna yi ko muke ci ko muke sa ko muke amfani da shi, jam'iyyar APC ce. To mun gode mata, ta mu riga, ta mu wando, mun mata aiki, ta biya mu. Haka yanzu za mu ɗora, kuma in Allah da za ta ci gaba da biyan mu.
Yasa kullum mu zuciyar mu faɗi gare ta, buɗe take, marhabin muke da kowa. Ni na ma yi kira duk wani matashi wanda wannan zaɓen da aka yi wanda bai mai daɗi ba, ko yake tunanin ya rasa ina za, waɗanda kila iyayen gidan shi ko wanda suka jawo da shi suka tai suka bar shi, ya taho zo ya same mu, ƙofa buɗe take, zai samu direct asset da shi ɗan takara wanda ya ci. Kuma wallahi za mu riƙe mashi mutuncin shi, za mu riƙe mashi kima shi, zai yi abin direct, kuma 'yan gwamnati ta zo za a yi mai sakayya irin daidai irin abin da
Ba a jima da kammala zaɓen ba, ɗaya daga cikin 'yan takara, wato Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ya gana da ƙungiyoyi daban-daban, ya kuma nuna masu alhinin shi na abin da ya faru, na cewa kuma su ba wai ba su yadda ba, amma dai yadda aka yi abin bai masu daɗi ba yadda aka yi zaɓen. To suna ganin cewa akwai bayan idan an je an yi convention an dawo, akwai kila in akwai wani saƙo wanda za su isar ga mutanensu, za su isar da shi domin a san meye matsayarsu. Ba ka ga babbar barazana ce?
Wace irin barazana? Kamar ya?
Kamar mutum mai ɗimbin mutane a ce yana
Ai ni Dr. Mustapha Inuwa ba cikin barazana ta. Ka san dalili? Ba abin da zai yi ko zai tsaya ko zai tallata sai APC. Ai ba ka shakka ban shakka, su da shi aka yi wahala aka gabata. Kuma shi ya ce sauran waɗancan ba su iya ba, ba abin da za a zauna ba ne. Ni zai gaya mutane ya koma can, sai ya zo gina abu ya tada shi ya fita ya bar shi. To ina za? Ai Mustapha ba cikin mutane.
Kawai dai ɓace rai ne dai.
Na gaya ma akwai mutane waɗanda imaninsu da zuciyarsu da tunaninsu ta sha bamban da yawa. An kalli irin zubin shi, ai babba ne. In kai mai tunani ya huce irin hucewa ta lokaci kaɗan, ai ba kai mai adalci ba. Daidai gejin girman shi, daidai gejin zuciyar shi. To mutum ne mai faɗi, sai ka bar shi ya sarara ya huce. Amma ina tabbatar ma Dr. Mustapha zai dawo a ci gaba da mu'amala da shi, domin ya san makogoro da hanyoyi na samun nasara. Ai ba za ka bi Mustapha ya ta hidima ba, ya ta wani abu saɓanin abin da zai yi bayan da shi aka yi.
Ba dai za Wata jam'iyya ce.
Ya za a mu bashi? Ta ina za mu bashi? Duk ma mai kirkirar Mustapha a bari Mustapha ba inda za, yana nan APC. Ku shi ne yayi kuma mun bar shi, yana da kyau. Shi ai yana cikin VIP na APC, shi VIP ne. Ko ba da hakurin Yawa yana da muhimmanci.
Mutane masu muhimmanci.
To ko ba da hakurin ba kowane shashasha za ka tura Mustapha ba shi haƙuri ba. Akwai injina na nan manya da muka tanada wa'anda za mu je su tattaɓa mu shi, su ba shi haƙuri kuma a ci gaba da yi. Ai shi Mustapha abinda mutane ma ba su gane ba, yau duk jihar Katsina akwai masoyin APC irin Mustapha? Wallahi ba ta da masoyi irin shi. Masoyinta ne sosai kuma tana son shi, kuma da buƙatar shi iyaka ne kurum. Akwai wasu kurumbu, ka san irin mashin ɗin nan da ake masu fata ko jumbo, ka san mashin ko jumbo, za ga shi gabjeji amma kurumban shi ɗan ƙarami, ana ganin salan, ana ganin kacatai. So sakare wanda bai iya hawa ba sai saki rigar shi, sai kace shi tarki. To akwai waɗanda ba su iya hawan Mustapha ba. Zuciyar shi ba inda ta nuha suke ba. Sun to suna ta ɓaɓatu, suna ta magana banza, suna an ci amana, amana ta kamaya. Shi Mustapha ya ce an ci amana shi tami. Mu dai ciki muke. Rana ɗaya aka ba mu kami da shi wancan na tuto da aka tashi mai damu, rana ɗaya aka mai damu. Ba mu taɓa samun radda muka rabu da Mustapha ba. La lau muke ɗaya. Ina ɗan SA na mai gajeren wando, yana SGS, amma rana ɗaya mai gidan mu ɗaya, kuma mu'amalolin mu ɗaya, ba mu taɓa saba ba. Kuma tahi muke tafiya, ya iya tahiya, ya iya tahiyar da al'amura. Yan ka gane sabbin yanka rake sai suka ta faɗa mai ta ko'ina, suna ta fassara Mustapha. Wasu ma wallahi maƙiyan shi, wallahi tallahi wasu ƙetace suke Mustapha.
Kuma suna tare da shi.
Yo ƙetace ma, ya mutum bai gaya ma ba ka ce ka je ka ce. Ai ya karyata su, ya ce shi bai ce a je a zage wani ba, shi bai ce ai kaza ba. Dare da ma rubuta rubuta, mutum ya kai dakta na ilimi ya bari ya zage wani, kuma musamman mutumin da ya mai alkhairi. Tunda da iyalin Mustapha da Mustapha da duk ahalin Mustapha ba sa shakku ko ta baba cewa Masari, Aminu Bello Masari ya mai alheri, ya mutunta shi. Haka Aminu Bello Masari bai taɓa cewa Mustapha bai mutunta shi ba, bai mai ba. Saboda haka waɗannan wasu mutane ne waɗanda kila yan a zo a zauna, in a nemi wuri, yan a yadda ake so.
Su ne ke ta ɓaɓatu, amma Mustapha bai cikin problem na Tanima House to House. Mustapha baya cikin mutanen da nake shakku a kansu. Na yadda da imanin shi na siyasa. Ba zai ba APC ba, yana nan cikinta kuma cikinta da shi za a aiki ranar ɗan, amma ya yi hushi. Shi kuma hushi ba da za ka yi da shi. Tunda haka Allah ya shi. Daidai capacity irin haƙurin shi ne yake nuna. So kamar yadda na gaya ma maganar Mustapha, wannan wani special case ne, kuma special mutane za su yi treating ɗin shi, ko insha Allah za a samu abin ga mai kyau cikin hidimar da Mustapha Inuwa.
To duka dai ina ga kamar lokacin da shi shirin nan aka keɓe mashi yana kallon mu, ban sani ba ko akwai wani sako na musamman da kake so ka isar ga mutane ko ga 'ya'yan jam'iyya kan yi da rihewa.
Akwai, zan ta wurin jam'iyya, zan ba da sako ne a wurin jam'iyya. Wato ita jam'iyyar APC ya kamata ta gode ma Allah, ta kuma koma cikin hayyacinta, ta nutsu cewa halin da ake ciki nan ƙasa. Kullum abin da nake cewa mutane shine, idan ka tashi misali ka riƙa yi da gidanku ko unguwarku ko inda ka fito. Idan wani ya zo na ce ma PDP kaza, ANPP mai kayan marmari kaza, sai ka ce to naji, ƙyale Katsina, ƙyale Kano, ƙyale Sokoto, ƙyale Kebbi. In ka dawo Katsina, dawo gidanku kawai unguwarku, sai ka duba ita unguwarku da ku da ke yin APC da waɗanda ke sauran wa'ancan jam'iyyun, su waye ke shirye ko suke da mutunci ko arziki ko ƙarfi, in ma waso so za a yi wanda za su iya riƙe mutuncin abin da ke hannunsu. Sai ka ba kanka amsa. Wai wato ka gane, shi yasa na gama ni sanata ne. Wallahi tallahi na girma cikin sabgar nan, hankali na tsaf, ina gane yadda abubuwa ke taya, ban yadda da ruɗu ba. Kiran da zan mai shugabannin jam'iyya, don Allah don Annabi su koma su ci gaba da building ko gyara gini na ita jam'iyya a ƙananan hukumomi, a mazaɓu, a ta rumfunan zaɓe, a kafa kwamitoci na neman al'umma domin cin zaɓe. Sannan zan yi kira ga su shugabannin jam'iyya na hedikwata na Katsina, manyan wanda kamar su ne WLC ake ce masu, wato masu ruwa da tsaki, masu yanke zartarwa, da Allah su haɗa kansu. Domin na ga abin ya koma suna kamar za su fara yaƙin baki cikin social, ba wanda za su burge. Dukkan su akwai inda suke haɗa kai su aiki.
Na yi tunanin ko za ka taɓo da tun da kai maganar jam'iyya, na yi tunanin ko za ka taɓo wasu abubuwa da suka faru, musamman kamar yadda muke ta magana abubuwan da suka faru bayan fitar da zaɓen fitar da gwani. Akwai wanda suka fushi kamar yadda ni na bayyana, kai ka bayyana.
Eh,
To kuma akwai 'ya'yan jam'iyya da suka bayyana cewa, shugabannin jam'iyya zan ce, wanda suka bayyana cewa su waɗannan da suka fita ko suke zuwa su yi taro suna nuna ɓacin ransu akan abun, to su sani cewa ko da su ko babu su za a ci zaɓe. Hasali ma ko za a faɗi zaɓe, amin, ko da su ko da za a faɗi zaɓe sai an kori wasu waɗanda ake ganin cewa sun yi ma jam'iyya ba daidai ba, ko da za a faɗi zaɓe. Ba ka ganin?
Kaji? Wato akwai magana da ke buƙatar kalinki, akwai wadda ake buƙata a yi ta buɗe. Ai ita magana yadda aka yi ta zindar aka yi ta, ba wani ba ne, mataimakin jam'iyya ne na jihar Katsina, Bala Abu Musawa, cikin hushi ya Shi ma irin kuskuren wa'ancan mutanen ne.
Shi ma cikin ɓacin rai.
Ai baka hukunci lokacin da kake hushi. Ni kuma ban cika sa baki cikin abin da aka yi kuskure ba domin kada in, amma dai zan yi kira ana kafin ce ni kiran da zan yi shi ne waɗannan mutanen duka kaf ranka ta kaf su duka da suke wa'annan maganganun, kasa ɗauka suna burge mutanen gari. A'a, ba wanda kake burge can kai hushinka. Abin da yasa ita jam'iyyar APC ta yi masa mutunci, ta yi masa riga, ta yi masa wando, ba shi take biya su. Wallahi dukkansu in ba jam'iyyar APC shi bai da bakin da zai wannan magana, bai ma da makogwara. To sai ka bar shi da wannan kawai. Mutumin da abu ya mai riga mai wando ya zo na son ya lalata shi, ba shi ya lalata shi, sai mu ga ina zai koma, sai ya gwada mana gidansu, ya gwada mana gidansu bayan gidan APC. Da Allah ka bari Alaji, mu ƴaƴa ne wanda mun gode, muna so kuma muna ƙara godiya kuma muna jin daɗi. Mu da jam'iyyar APC ba inda ta yi mu laihi, in ta yi mu laihi mun taɓa yi mata haka, kuma mun yahe mata ta yahe mu.
Su waɗanda suke hushin ko suke magana su gane kansu suke ba labari, domin da su da zuri'arsu da duk abin da suke da lumfashin ma da suke ji suna yi da ƙarfi, APC ta yi masa lumfashin. So inda sun dawo kuma kishi 70 na rashin daidai da aka cikin APC su suka kirkire, su suka yi shi. To za ka burge ka zo kai kazanta, ka zo ka ce ta ishe ka da wari, sai ka shanye ta. Sannan zan ma ƙara bayani, wai ma na ji wai shi ita wannan al'amarin da ake ta so a ruɗe mutane, a taimakon wasa da hankali. Ni abin da nake kira ga al'ummar jihar Katsina shine, da Allah dan annabi mutane mu mai da kanmu cikin hayyacinmu, ma'ana mu riƙa bambance baki da hori. Akwai magana wadda mutum tashi ce yake gama kawai zo baka labari an mai rishin daidai ba a mai daidai ba, eh mun yarda an ma rishin daidai, amma kai ka gan shi rishin daidai. Bai yiwa rishin daidai na a ko ina ta zama rishin daidai, mai yiwa a wani wuri daidai ce. Saboda haka abin da zan ce wa waɗancan mutanen, don Allah su yi haƙuri, su taho su shiga sabgan nan, su warware abin da aka yi manyar da sun yi hushi to amma su huce. Tunda kamar yadda na gama ban haƙurin, akwai BIP wanda za a tura manya ba su, akwai mutane wanda za a bari wajen mu su zo wurin mu, mu sanatoci mu dan ba su haƙuri, akwai mutanen da ba mu ba su ma da duniya ta bi da su.
To sai kai ban kwana.
Ina ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, musamman 'yan jam'iyyar APC, godiya da kuma fatan alkhairi da fatan Allah shi sa mu ci zaɓen mu lafiya da salama. Na gode, thank you.